Muna makarantar Muslim Foundation da ke nan GRA Gusau, inda za mu tattauna ga shugabannin makarantar wannan Islamiyya wanda suka gabatar da saukar Ƙur'ani ga ɗaliban wannan makaranta. Za mu so mu san da kowa muke magana.
Kana magana da Abdullahi Mai Gwanda Ma'azu, wanda ka shine shugaban malamai na wannan Insha Allah.
Ma'azu. Shin menene makasudin shirya wannan walima?
Makasudin shirya wannan walima shine domin mu faranta ma yaran da Allah ya ba iko suka yi ƙoƙari suka sauke Alƙur'ani mai girma, da kuma waɗansu da suka haddace Alƙur'ani mai girma, saboda a ƙara ƙarfafa musu su ci gaba da neman ilimi. Don duk mutum ya yi abu yana buƙatar a ce ainihi an nuna a ƙoƙarin da ya yi. Wannan shi ajalin da ya samu shirya wagga walima domin al'umma zo su taya su murna, su ma su yi farin ciki insha Allah.
To a da ƙarshe, menene saƙonka ga al'umma, uwayen yara?
Mu saƙonmu ga uwayen yara, kamar yadda su malamai suka yi ƙoƙari akan su bai wa 'ya'yansu ilimi da tarbiyya, su ma uwayen haka su ma su taimaka wa makaranta, saboda waɗannan malaman ba mala'iku ba ne, suna ci suna sha, saboda ana samun matsaloli wurin biyan kuɗin makaranta. Kuɗin makarantar nan ba wasu kuɗi ba ne, abinda ake biya a wata ₦500 ne kawai. A tam abinda ake biya ₦2,000 a taƙaice kenan a cikin wata 4. Kuma sai ya zan cewa wani ana biya ne kuɗin tam ɗaya, tam biyu, wani ma gaba ɗaya ma baya biya. To kaga irin wannan abubuwa haka su suke ƙara discouraging ɗin su malamai da su tsaya su baiwa 'ya'ya ilimin da ya kamata a ba su. Saboda mu muna baiwa malamanmu abinci ranar Asabar da Lahadi, muna kashe fiye da ₦25,000 tsakanin abincin da suke ci na Asabar, saboda ɗayan an shigo ƙarfe 8 ba a ta ƙarfe 5:30. To kaga baka cewa malami ya je ɗalibi. Sannan kuma duk ƙarshen wata akwai abin da ake ba su. Sannan ba mu dogara ga kowa ba sai ga Allah, kuma sai ga abin da iyayen yara suke baiwa ainihi makaranta na wa'annan kuɗin na wata-wata ko kuma kuɗi na tamtam da ake bayarwa. Saboda haka muna kira ga uwayen yara su ci gaba da ƙarfafawa malamai domin su baiwa 'ya'yansu ilimi ingantacce insha Allah.
To sai ta ɓangaren gwamnati, ko kuna da wani saƙo?
Eh to dama dalilin da yasa kuma aka ce walima, dama muna tunanin cewa mai daraja gwamna zai zo da kuma wasu makarabai nashi, saboda makarantar gaskiya muna da ainihin capacity na azuzuwa. Muna da ɗalibai kusan aji uku waɗanda suke a gahili, ainihi babu wani wurin da suke laɓewa ko da akwai ruwa ko kuma irin ga sanyi haka muna wahala. Duk da masallaci da muka sa su a cikin masallaci suna karatu, kuma masallaci suna ta tuna cewa yaran mu suna musu ɓanna. Kaga ya kamata a ce makarantar ga a ce akalla an mai ta upstairs misali, an ƙara hawa na ɗaya misali ko ma na biyu misali, saboda a samu enough classes waɗanda za su iya kwantar da ɗayan ɗalibanmu domin malaman samu damar karantar da ɗaliban kamar yadda ya kamata.
To da ƙarshe, menene fatanka?
To fata da shine duk abin da mutum zai yi saboda Allah. Dan duk abin da za ka yi in ba Allah to aikin banza ne hake. Da mu ɗin malaman makaranta da sukan uwayen yara da mu duk har ma shugabannin gaba ɗaya. Duk abin da mutum zai yi saboda Allah kuma domin neman yarda Allah.
So muna godiya.
Masha Allah.
Muna godiya.